أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم والتابعين والتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. A malamai na cikin wannan gida namu mai tarin albarka na Madubi Malam TV, da shenai da sharifai da 'yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci na dindindin wanda babu adadi babu iyaka ka ƙara ga fiyayyen halitta, shugaban farko, shugaban ƙarshe, shugaban masu tausayi, shugaban masu adalci, shugaban kyawawa, shugaban masu kyauta, annabin tsira, annabin rahama, bango madafar bayi, bangon siga a raɓa a lasa, babban jakadan Allah, annabin tsira, annabin rahama, mai cikakken asali, mai cikakken dangi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alayensa da sahabbansa baki ɗaya, da dukkanin waɗanda suka yi hidima, suka bayar da lokacinsu da dukiyarsu wajen yaɗa addinin Allah. ‘Yan uwa masu albarka, yau ma dai Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara ara mana rayuwa da numfashi mai amfani mai albarka, ta inda za mu ci gaba da karatunmu na Kitabun Ru'ya, ma'ana littafin nan na Muhammad ibn Sirin, littafin fassarar mafarki, a inda yau za mu tashi akan mafarkin sallah ba a kalli gabas ba. A wanda ya mafarkin yana sallah bai kalli gabas ba kuma a sallar tasa, sannan ya sa farin tufafi a jikinsa, kuma yana karanta Alƙur'ani, kuma karatun da yake da ƙira'a mai kyau, to zai samu tsira. Mai wannan mafarkin zai samu tsira daga abin da yake tsoro. E, ma'ana yana tsoron wata musiba ko wata fitina kada ta same shi, to Allah tabaraka wa ta'ala zai tseratar da shi. E, an masa bushara ne da cewa za a tseratar da shi akan wannan abun da yake jin tsoro. So saboda haka, 'yan uwa masu albarka, ina so mu ƙara sani mafarki, akwai mafarki wanda ke da fassara, akwai mafarkin da ba shi da fassara. Akwai mafarki wanda ke daga Allah ne, akwai wanda daga shaiɗan ne. Mafarkin da yake daga shaiɗan ba shi da fassara, amma mafarki wanda yake daga Allah yana da fassara. Saboda haka yana da kyau mutum ya san me mafarkinsa ya ƙunsa. Ga masu tambayoyi kuma akwai namba ta WhatsApp, a iya yi mana magana ta WhatsApp ko a kira mu insha Allahu ta'ala. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.